Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu ba da dama domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Kuma mukan tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harkar tafiyar da gwamnati, harkokin siyasa ko kuma turka-turka ta al'amuran yau da kullum. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa a jihar Zamfara. Kuma wannan shirin, a saɓanin koyaushe, muna kawo muku shi yanzu kai tsaye a shafinmu na Facebook, wato Thunder Blowers Multimedia Services. Muna karɓar bakuncin shugaban ƙungiyar nan ta Matawalle Media Crew ta jihar Zamfara, Abdul Bala, da kuma sakataren shirin Rufa'i UB. Suna wannan tashar a ci gaba da zagayen kafafen yaɗa labarai da suke yi domin tallata ita wannan ƙungiyar da manufofinta da kuma ƙudurce-ƙudurcen da suke da shi na ci gaba da yaɗa kyawawan manufofin gwamnatin Bello Matawalle da kuma tasirin su ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Ciyaman, bari in fara da kai. Zan so ku yi mana ko kuma ku yi wa masu kallon hirar ga taku dogon sharhi akan dalilan kahuwar ita wannan ƙungiyar ta Matawalle Media Crew da abin da kuke so ku cimma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Da farko dai, kamar yadda mai gabatar ya gabatar cewa yau ana karɓar bakuncin shaharar ƙungiyar nan ta Matawalle Media Crew, MMC a taƙaice. Mai girma dakta, kamar yadda ka sani cewa ƙungiyar Matawalle Media Crew a halin yanzu kusan ƙungiya ce wadda zaka ta ganin kamar a duk inda ka bi kawai ga za ka ganin ana rubuta ma MMC, MMC. So tabbas ƙungiya ce da muka assasa domin ba da gudunmuwa ko kuma taimakon gwamnatin ta Bello Muhammad Muradu. Ƙungiya ce wadda muka yi domin tallata muradu da manufofi da kuma kare muradu na mai daraja gwamna. Kamar yadda kowa sani cewa jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da ake yawan gayin cewa gwamnatin jiha ta taimaki matasa. So bisa wannan kuma mu madadin matsayinmu na matasa muka ganin cewa tun da har muna alfahari da cewa an taimake mu, to wace irin kalar gudunmawa za mu iya bawa ga shi wannan gwamnati da ya taimake mu? So bisa wannan sai muka assasa wannan ƙungiya wadda muka ɗauka cewa za mu rinƙa yin aikin na media kamar yadda kowa ya sani, kuma za mu rinƙa yin aikin physically ko kuma za mu rinƙa yin awareness a kai. Ina ganin kamar a cikin bayanin, don ko jiya akwai wani masanin jarida yake mana gyara, ya ce mana ai kyan ƙungiyar mu ta zama Matawalle Social Media Crew. Muka ce a'a, Matawalle Media Crew dai. Cikin media crew din mun ɗauka akwai social media kuma akwai conventional. Mu, we are not a professionals, but we are not,
Ku ba ƙwararri ba ne, misali ga fannin.
mu ba Eh, gyara min turanci da nan kai je. We are not professional, but we are qualified. We are not professionals, but we are qualified to do the job.
Ku ba ƙwararri ba, amma kun iya aiki.
Mun yi aikin. To shi yasa sai muka ɗauka muka bar shi a matsayin media crew din. So aikin muna yin shi na social media kuma muna yin shi na awareness. Muna yi a wayoyinmu na media, kuma muna zuwa gidajen rediyo kuma gidajen talabijin, muna da kan al'umma akan abubuwan da ya kamata su ne akan gwamnatin Matawalle Muhammad.
Okay. To amma yaushe kuka ƙirƙiro ta, kuma me kuke so ku yi achieve?
Eh, ƙungiyar duka duka asasar ta kawo yanzu bai wuce wata 6 zuwa 7 ba. Abin da muke so, kamar na gama, mun zo domin kare muradu na gwamnati da kuma yaɗa manufofi shi na mai daraja gwamna
To akwai wanda a ɗauke da nauyinta ko ku dai ne?
Eh, gaskiya mu ne, sai dai kamar yadda na gama mai daraja gwamna ranar, idan muka ce mu ɗaya ne ba za mu iya ba, dole sai mun samu wanda ke taimakon mu. Ba ɗauka ne ba, taimako muke da su. Muna da misali, kaga mana Aliyu Bike, DG Protocol, wanda kusan shi a mutum farko da ya ce ga gudunmuwar kaza ku je ku fara gudanar da wa. To kaga muna da irin su da wanda suna taimaka mana ga wasu abubuwa da muke yi.
To, mu je Hajiya.
Sakatare, to sakatare zan wa tambaya.
Go ahead.
Wayanne ƙudurori kuke da su dangane da taimaka ita wannan gwamnatin jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kusan in ce ƙudurorin da muke da su na taimaka ma wannan mai daraja gwamna akan wannan ƙungiya ta Matawalle Media Crew, wato MMC. Ƙungiyoyin mu a buɗe suke a zahirance. Kamar yadda mai girma ciyaman ya magana, lura da cewa muna da, na sha gayi cewa muna da ƙungiyoyi daban-daban na social media. Wanda cewa kusan in ce a arewacin Najeriya Zamfara tana ɗaya daga cikin waɗanda kowa dai zai ɗan riƙa waya ta, ɗan ƙaramin yaro zai riƙa cikin gida ya zo ya canza lissafi duk gari ma kowa ya ɗauka ya ɓata wasu abubuwa. To haka yasa lokacin da wannan ƙungiya ta taso muka haɗa ta, ba mu ce mu yi ta mu mun iya ba, mu yi alfahari cewa a mu yaran gwamna ne ko mu yaran wani kwamishina ne, a'a, ko mu mun isan ma kanmu mu iya, sai mun ka biɗi masana.
Wa'annan hulɗar a cikin masana ɗin da muka ana ganin akwai MD na nan wajen ciki, akwai kuma Dr. Mika'ilu Barau, akwai Dr. Lamin Tsafe, akwai Dr. Ahmad Hashim Fero. Muka ɗauko dai doctors guda biyar waɗanda abun alfahari ne a gobe gare mu. Tun da an kai demokuraɗiyya a Zamfara, ba a taɓa wata ƙungiya ta social media ba waɗanda zube ƙasa sun kaɗa dakta ɗin nan guda biyar. Ko duk cikin daktocin nan waɗanda ke aiki a zamanance, a zahirance, ba su tsoron kowa ga hulɗar kalma ta magana ta rubutu. Kan na mun imani waɗanda daktocin ɗin da muka kirawo guda biyar, duk duniya suna iya magana su canja alƙiblar siyasar duniya. To Allah ba mu sa'a, saboda mu muna da biyayya, ba mu ce mun iya ba, muka ɗauko su suka zo suka muka kira kuma 'yan social media, ba mu ce 'yan Matawalle Media to dukkanin masoyi mai daraja gwamna ko wanda ya da ɗan social media ne ya zo a ƙara mai ilimi, a bashi ilimi kyauta. Alhamdulillah, muka zo suka ba mu ilimi, har da mu muka zauna, ba muna haya ta ba, mun zauna an ƙara mana ilimi, yana cikin kudurorin mu. Wannan ilimin da aka ƙara, tun daga wadda sun ka ƙara mana wannan ilimi da wadda muka yi wannan seminar ɗin, zage-zage da cin mutunci ya ƙare a social media. Wannan yana ɗaya daga cikin manufanmu, mu tsarkake manufa kawai da mai daraja gwamna yake son a haɗa kai a jihar Zamfara. To ma sai muka yi koyi da shugabanmu na cewa ya za a mu haɗa kan social media, muka haɗa kansu, kin ga yana cikin ƙudurinmu. Kana hankali hankali muka cewa a'a, to sai mu a ce mutum ɗan social media ne, abun kunya a ce wai kai ɗan social media ne na mai daraja gwamna. Ka yi ƙarya sun kan nan, amma ba ka yin abu a aikace na ɗabi'u mai daraja gwamna. Tunani na yau, in kana tare da mai kamshi, kai ma kamshin nan za ka yi, matuƙar ka tsaya ka yi biyayya. To yana cikin ƙudurinmu na cewa mu tsarkake social media. Kan nan gwamnatin mai daraja gwamna Bello Matawalle ma da tana da abun gai. Ban ga dalilin da za a ce ina ɗan social media ba, na ce na hito na sai waya da kuɗi na, na sai kati da kuɗi na, zan yi wani abu wanda zai taɓa ɗaya na gaba ya. Memory ya dawo nuna cewa a lokacin da wane yana UB na cikin ƙocen shi, ya yi wani abu na abu muni, kuma mai daraja gwamna ya bashi dama, kuma damar nan da ya bashi dan ya ciyar da al'umma gaba. To kin ga sai wannan abun ya tsarkaka. To alhamdulillah, yana cikin ƙudurin mu cewa ba a zagin shugaba, ba a cin mutunci ne. In mutum ma in kai ɗan siyasa ne, kullum abun da a ka mu ƴan Matawalle Media ke manufar mu kenan. Kullum nan mun kalubalanci junan mu, shugabancin mu. Ko yau mun mitin da ƴan Bungudu sun kawo ta sikul a sakatariya din mu, mun gaya musu cewa abun kunya ne a ce kai ɗan media ne, ɗan social media, a ce a kwana ɗaya baka yi combating ɗin wanda bai son Matawalle bai dawo yana son Matawalle. Abun da aikin ka ba kai ka ci mutuncin kowa ba, ka ci mutuncin wani opposition, dan a Zamfara ba opposition, ka ci mutunci, a'a, ka dawo.
Ba opposition.
A ba opposition Zamfara.
To za mu zo wurin.
Yawa. Ka dawo ka sa mutum ya zaɓi Matawalle Maradun, ka ja mai kwarjini, ka ja mai masoya, ko majalisar lafaman in dai ɗan Matawalle Media Crew kake, ko majalisar ɗan Matawalle Media Crew kin ka je, in akwai ɗan adawa da bai son Matawalle mutum 100, wallahi duk yayi 24 a wajen nan sai yayi convert, sai mun samu 65%.
Ba ma 50-50 ba.
Ba 50 ba, ai ba 50-50 ga
To yanzu a chairman, me a dangantaka ku da ainihin 'yan social media da aka yo ga da su daga gidan Abdulaziz?
Yana cikin
Don kamin yanzu ba mu sani ba, shin kun yi ƙoƙarin integrating nasu koko? Don nasu haddijin kansu suna da can ga sadda ana ware, to yanzu an haɗe, ya dangantakar take?
Eh to, a gaskiya ina ganin kusan kila waga tambaya kana daga cikin wanda kamata ka ba da ansarta. Saboda farko farkon sulhun akwai abubuwa da muka yi dama. Daga cikin abun da muka yi mu matsayin mu na marubuta, muka ga bari mu ba da tamu gudunmawa ga sulhun. Mun kira taro na wayar da kai na rana guda, wanda wajen wannan taro muka buɗa dukkanin gidaje 'yan takakari, 'yan duk dai wani gida wanda ke APC ya kai, tun na gidan Sanata Marafa, AA Yari da nan gwamnati, da duk wani wanda ya sai na yana da wani jigo ga APC, muka kira yaran su, marubutan su, shawo man sakatar, muka ɗebo ko ina, muka tara su waje guda, muka samu daktoci game da sakatare gayi, mutum daktoci manya mai biyar kana cikin su, aka musu karatun wayar da kai. Kuma inda ina tabbacin daga radda aka yi wannan shirin kawowa yanzu, ina tabbacin an samu fahimtar juna da kuma wayewar kai tsakanin mu marubutan a hiyar tunanin mai tunani.
To yanzu zan so mu je ga ikirarin da 'yan gwamnatin kuke cewa gwamnatin Matawalle ta ba matasa muƙami. Ta ba matasa muƙami. Duk an ka motsa a ce shugaban wuri kaza matashi ne. Ko ina ina ganin ga suna. To amma in ka ɗauki kalaman irin su Mika'ilu Barau kamin sulhu, za su ce akwai bambanci tsakanin ba matashi muƙami da bashi dama. Ya yarda kuma he is convinced gwamnatin Matawalle ta ba matasa muƙami. Amma fa ba kowannen su an ka ba dama ba. Domin shi to him, significant percentage na matasan nan wanda an ka ba mukamai ba su yi proving cewa an ba su dama ta su yi aiki ba. Ƙwarori ne za ka iya gano cewa sun iya proving cewa an ba su mukami kuma gwamna ya ba su dama.
Ya kuke kallon wannan abu? Because is one way ka ce ka ɗauki mukami ka ba Rufa'i UB ko Abdul Bala. Is another way a ga cewa yana yin abin da ya kamata minan an ba shi dama.
Yanzu na ga saka tana kuci kuci, bari in fara cewa na maka hanshi ya zo ya hau abun gadin. A tsakanin da Allah, ni na ma kalubalanci kalmar cewa an ba da mukami da ba da dama. A idan aka baka mukami, an baka dama. Zan baka misali, dan ƙaramin misali ni kaina. A ni I mean senior special assistant, SSA kenan, wanda ina ansa 100 plus ko 100 ma kaɗan haka. A wanda ina tabbacin a ga yanzu daga radda an ka bani mukamin kawo yanzu, na san abubuwa da dama na rayuwata sun sauya. Nau kenan. Na san abubuwa da dama sun canza ne da nake mu'amala da mutane, idan nake kyauta mutane. Kaɗan daga cikin abu zan gaya ma amfanin damar da na samu ta ce yanzu a wari ga nan zaune ne ina magana akan wasu shirya da gwamnati ta yi na alheri, wanda can da kai haka ba zan iya haka ba. Je mun je FM radio, na yi program aka hakan na mun yi, mun je Al'umma TV mun yi, mun je NTA. To ya tabbacin wannan kujerar da an ka bani ta sa hannun samu irin wannan damar na in zo in wayar da kan al'umma akan wasu shirarwa da gwamnati ke yi. Bayan haka nan, wannan damar da aka ban tassa muna shawara dama waɗanda muke shiga cikin al'umma, muna kai musu ɗauki ɗauki ne, muna kai musu rahoto rahoto ne, wanda duk alaƙa ce tsakanin gwamnati al'umma muke yaɗawa wadda turu wannan damar. Sannan ka cokan ga kan tambayar da ka yi, tabbas gwamnatin da Bello Muhammad ita ce gwamnati ta farko a arewacin Najeriya wadda ta ɗauko matasa ta ba dama cikin gwamnati. Da gaske abin zan gaya ma, a shekarun baya ko in ce gwamnatin baya, zaka isko ba a baka kwamishina sai ka kai irin shekarun ka 50 above. Ba a baka wani DG sai ka kai irin wa'anda an su tsahi ne, wanda a yanzu a jihar Zamfara.
Ba gana kila saboda zama careful game da experience ne aka dibin masu shekaru.
Eh to ai
Don kujerar kwamishina ba kujera ce da za a ba kowane ta bature jik an hari ba.
Eh to amma ana ga ai kuna daga cikin wanda suka tafafutuka akan not too young to run, too young to run.
Kwarai ko, na yi coordinator na Zamfara.
To kenan kun fahimci cewa wannan wanda ake kallo matashi ne ƙaramin shekaru yana da irin wannan talent ko kuma hera talent din wancan wanda aka kallo dattijo na wancan lokacin. To ya kenan ba matashin damar, kamar roƙon da kuke ta yi ne, kuna so a ba matashi dama ya jarraba adate, wanda ina tabbacin jihar Zamfara daga cikin jihohin da suka tabbatar da ilalle matasan suna yin abin da ya kamata su yi.
To yanzu ka aza ka ɗaukan mana wasu matasan wanda an ka ba dama, ka aza mana su gaske mu ga nauyin su.
Ok, to yanzu bari in fara da misali, bari in ma fara da ƙaramin misali, kwamishinan kuɗi wanda yanzu. Sufyanu Guda. A ina ganin duka duka wata 3 suka wuce ko 4, ni ina daga cikin wasu suka je suka yi bikin ya yaya mutum 100 da ya ba ofar karatu shekara 2 su yi karatu da zaka kyauta, maza da mata, mutum 100. Sannan ni ina daga cikin mutanen da ya wata mu'amala da su wadda halka ce ta taimakekeniya, biyan admission ne ko lura ce wadda ni ya ka sa in nemo in tura mu kuma ya biya su kuɗi, wasu ma ni kama kuɗi in ba su. Sannan kuma wanga abin da yake ma ga hili zahiri ki buɗe. Sannan ina baka wani ƙaramin misali, muna da commissioner of commerce yanzu Muhammad Yazid Shehu Dan Fulani. Duka duka she wata 2 zuwa 3 suka wuce, jihar Zamfara an samu mutum 10,000 wa'an suka amfana tallafin COVID-19, 250, 400 zuwa 500 jihar Zamfara. Ba a yi wata guda ba, akwai wasu wanda aka yaye, wanda aka ba telolin ɗinki, wanda telolin da aka ba su da telolin ɗinki manya da injin da kuma kayayyaki na abinci, wanda duk wanga kujerar da an gaba shi ya tai Abuja ya haɗa shi samo ga dama ta jihar Zamfara. Yanzu haka akwai gidaje da aka ba da dama a gida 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 600, wanda wanga zuwan kwamishinan matashi shi ya je Abuja wannan fatin da aka zo gidan jihar Zamfara. Sannan mutum na uku, muna da Dr. Ado Shinkahi zance ma. Dr. Ado Shinkahi matashi ne, kuwa matashi ne, an ba shi riƙon hukumar zance ma. A yanzu da nake baka wanga labarin, yanzu ne al'ummar jihar Zamfara suka san cewa mi zance ma take ciki, me take nufi. Daga cikin abun da ya yi zuwa ne shine haɗin tare da shi da shawara da ya ba manaja gwamna, an hidda program wanda yake program ne nake kamanceceniya da aiki na federal government Na NHIS.
Na NHIS.
Da ga da muka sani, gwamnatin tarayya ce kawai take da hurumin kaga ta samu ma'aikacinta ai inshora Ya tai asibiti ya sha maganin 10,000 ba da naira 1,000, ya sha maganin 1,000 ba da 10,000, daga sha iyali ne.
Inshorar kiwon lafiya.
To yanzu ana yin shi jihar Zamfara, kuma ƙarƙashin wannan ƙwazo da ce ta wannan yaron da an kawo dama. A yanzu haka an ɗauki mutum 34,000 ana ba su magani kyauta jihar Zamfara, wanda ƙarƙashin wanda gwamnati ka yi, ƙarƙashin gudun madon garon ce. Yanzu haka ana medical outreach, ana raba kowace lokacin gama, ana raba garuka. Wani abun burgewa, duk aka tayi lokacin gama wajen ƙaddamarwa rana gaba ɗaya magani kyauta. Duk wanda zai zo ranar wannan lokacin da aka kai kayan maganin kyauta, za a bashi magani, kowane ne, ko da bai da wannan kashin, tiyata kyauta da duk wani abu da ka sani. So ina ganin kamar wagga damar da ake cewa ana ba matasa ita ce aka ba.
Ga tarihi mun taɓa samun ga abun da naka baka labari ba yanzu.
To sakatare, za ka riƙa mai don matashi uku kawai a zamana gaske ni kuma Akwai ire-iren su Lukman Maji Daɗi suna nan.
Ai suna da yawa.
Su ne waɗanda can da sun ce ba iya ba, suna cikin gwamnati yanzu. To sai ina ganin ka ɗauko su ga sunan ku aza mana su gaske li. Dalilin da yasa shine sai kun iya convincing mu talakan Zamfara cewa gwamna dama ya ba matasa ba mukami ba. Don mutum uku ya ba misali sai ya tsaya nan.
Ba shi Lukman Maji Daɗi.
A ban ce shi ɗaya ba, na bada misali ne da Maji Daɗi.
Ba shi Lukman Maji Daɗi
Ba dole sai shi ba, yana iya ɗaukar wani. Yana iya ɗaukar wani, ban ce sai shi ba.
To ai zan baka asali Lukman Maji Daɗi.
To bismillah.
Lukman Maji Daɗi yana daga cikin mutanen da sun kai tsaye wajen ganin hiyar shekara 7 ba a kai kowa waje karatu jihar Zamfara. Hiyar shekara 7. Zuwan shi yana daga cewa sun kai align da gwamnati, ko in ce ƙoƙarin da ya hubbasa shiga ta yi, aka ɗauki mutum 200 ayan talakawa aka ƙasashen waje karatu. Sannan yana daga cewa sun kai fafutuka ga lokacin ana ganin akwai matsaloli na biyan kuɗin jarabawa, wanda zuwan shi gwamna ya isko pending jarabawa wanda an riƙe ba ne ko da zuwan shi aka yi tsaye sai aka biya kusan shekara 2 zuwa 3, wanda yanzu haka suna makaranta suna karatu abubuwan su.
To.
Ci gaba, ci gaba.
Akwai wani matashin da zaka aza mana?
Ai kaga an ka ce matasa.
Eh, misa
Duk da yake cewa zuma ba za ta yi makanta zaki ba.
Ga Aliyu Biki, DJ ba shi.
Ba shi ne dai.
A'a, zuma ba za ta yi makanta zaki ba. Yanzu misali an ka ce duk cikin matasa, duk da yake ni ya gai wanda ya kamata ya budget akan shi, a commissioner na Commerce and Industry, yanzu Shehu Dan Fulani.
Mu bar cycle cikin mutane biyu uku.
To mu ja Muna ɗauko A tsaya, shi ke nan ina da abun da zan gayi akan shi, kai ma ina da abun da zan gayi akan ka.
Muna da matashi 60% na masu mukaman gwamnati matasa ne. Naji.
Yawa, yanzu misali sai mu ɗauko maka Anas Hamisu Jami'u.
To, investment promotion mutai.
Yawa, yanzu misali ana ai malamin makaranta ne. Ko da an ka zo malami yake a nan zaka ko?
Ƙwarai.
To alhamdulillahi, da Anas ko da ya tashi shi ma yana iya ƙoƙari ne na cewa ya za a yi duk shekara ya dan samu ma wani ko da mutum biyu ko uku zuwa 10 a foundation ɗin da yake da ita.
In the area of investment promotion, Rufa'i, wani sauyi ana sai kawo wanda ya nuna an kai matashi aure? Kai ka kawo misalin ka fa.
Yau bai ba to bai baka misali yanzu. Yanzu misali da ba a ma san da ma'aikatan ba. Ni yanzu na duwa mu ba mu san da ma'aikatan ba. Ina kan san irin da an kai nazari.
Mun san sunanta, mi ta kai.
A ni ta kai.
Yes, shi ai shi talaka abin da ina so ka gano yanzu argument ɗinka zaka prove. Matashi ya zo kuma ba mukami ɗaya an ka bashi ba, an bashi dama. Me ya sauya Investment Promotion Commission? Kai ka kawo misalin ka da kanka.
Ina maka magana shi ana tsin damar da an ka bashi shi kashin kai ne.
Yes.
Shi kashin kai ne. Da bai yin abun da ya kai ga talaka.
A sha ka dawo muna magana
Yanzu fa.
Yanzu
da ka kawo wani in ba ka iya ba haɗa muna me ya sauya investment promotion.
Yanzu ɓangaren investment Akwai ababe da dama Zan riƙa mashi, zan riƙa mashi.
Za ka riƙa mashi ne? To mutai.
Ina ganin akwai duka duka manaja gwamna ya ta yi ba a yi wata 2 ba. Akwai wasu investors da aka yi magana wanda tsakanin shi investment ɗin da aka yi, investors da suke nama da kuma alayan da kwamishinan kasuwanci. Akwai wasu investors suka yi alƙawarin za su je za su Zamfara, za su yi ababe wa'anda ga lokacin mun yi mention nasu da wanda I can't remember. Amma dai na san lokacin da an kai ƙarshe an sa hannu an ƙulla yarjejeniya, wanga issue na tsaro ya sa wannan abu ya samu
To ko yaushe ana zargin cewa in kun je koyo yawon investment kun dawo sai ku ce tsaro ya hana
To ai tsaron gaba irin ai kana gani gaba ai abun da ke zuwa kana gani duka duka shi aka ɗauke su sabbin measures akan matsalar ta tsaro ce. So mu abun da muke fata Allah shi gwada mana jihar Zamfara ta zauna lafiya.
To yanzu har yanzu hypothesis ɗin gaba To mu ga Aliyu BK.
Ina da Aliyu BK, bari yanzu ina da Aliyu Horma Aliyu BK yana cikin matasan da muke alfahari da su.
To.
Ko ba komai ina ga dan ƙaramin misali dan baka, last ya ɗauki mace tara ya ba kyauta teloli.
Good.
Ya ɗauki mashin uku ya bayar, wanda na rantsa Allah da kanka da kadi biyu wanda ya ba ka san al'umma ne wanda an tara su. Bayan nan wajen akwai shirarwa da dama da ta yi baya wanda zai riba cikin unguwa wani ne mabukaci na musamman. Sai a ɗauki mashin boza na 350,000 a baka. Daga nan ka samu da ka riƙe iyalinka. Bayan anguwanni zaka isko yana shiga yana tallafa al'umma, wanda matashi ne wanda can baya wa'anda a riƙe da irin kujerar ba su irin ga wanga ƙoƙarin da yake yi ba. So matasa na da dama wanda in za mu lissafa wannan muna akai gobe mu ƙare ba.
To mun so ka kara mana, amma mu je tambaye.
Sakatare, za mu so ka yi tsokaci dangane da zargin da ake cewa gwamnatin nan naku tana cikin gwamnatocin da ke ƙoƙarin lalata rayuwar matasa wajen mai da su 'yan social media.
Subhanallah. A wannan zargin da ake yi na cewa ni ban ma taɓa jin ayi wannan zargin ba.
Ana yi kai ko kai.
A to yanzu ana magana cewa an mai da kowa yan social, ita social media abun gane gulma ne shi
To kila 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 bari in sa ma tambaya yadda zaka fahimtar ta. Abinda mutane suke gani a matasan mu productive, ire-iren age ɗinmu da waɗanda ma ba su kai mu ba, da ya kamata a ce Wasu su sun kamar yadda shi ya faɗa, irin su Sufiyanu Guda, sun tsabtace mu'amala, sun ba su kuɗi, sun gina su, sun tura su makarantu, sun ƙara karatu. Amma sai ka ga ɗan siyasar da an kaba yau da an ma kwamishina, gobe za ka yi social, za ka ga a Rufa'i UB social media team. To kuma illar wannan shine yanzu da kuɗin wayoyin da zaka sayi da biyar mun yi a jihar Zamfara, mun yi kwamishinan da cikin convoy ne akwai mota guda ta matasa, hotuna ɗaya suka mai a jihar Zamfara. Kuma muna ganin cewa ƙwarai ko an yi, ka sani, na sani, mai kallon hirar ga sani. So abinda mu muke magana shine a dubi rayuwar matasa wadda za a gina su, amma wasu suna ganin kila ba su fahimci unhwanin da aka yi da matasan wajen unhwani da social media, don ba a cewa social media ba abu ba ne mai kyau. Kila ba su fahimci productive approach na unhwani, tunda yanzu misali dukkaninmu nan product ne na in one way or the other, muna ta'ammuli da social media, amma kuma ta hanya mai kyau muna canza akala abubuwa da dama waɗanda ta hanyar mu kuma mun kawo sauyi mai ma'ana ko mun sa an yi abin da ya kamata. To ya kuke kallon engagement ɗin da gwamnati ke yi? Akwai matasa da dama waɗanda ba a taɓa gwamnatin da kun kai SSA new media irin ku ba.
Wato abinda bari ina zuwa sakatare, bari in ce wani abu akan Wato abinda ni nake ganin kamar mutane ko kuma masu irin magana suka kasa fahimta a nan shine a mahi yawanci can shekarun baya an riga an bata kalmar ta social media ne.
To, bismillah.
Da an ce dan social media sai ka ji an ce makaryaci. To wa kare ta makaryaci sai ta ɗauka da an ce an baka dama a social media kan an ba makaryaci dama. Wanda kuma ba haka abun yake ba. Ni ina ganin kamar a these days abin da ya kamata a ce mutane ko wanga zamani kamata ya in akwai mutum na farko da ya kamata a jinjina ma shine social media.
To, hujjar.
Hujja ta ita ce yanzu ba a taɓa inda aka samu information arhuwa bagas ga banza ba ina haka social media. Kana kwan cikin ɗaki kana shan Lipton kana ganin abin da ka faru cikin jihar Zamfara. Kana Ingila zaune kana samun labarin jihar Zamfara. Mahi yawancin manya-manyan 'yan jaridu mu yanzu duk gaba suka samu labarin suka samu. Illa abin da rage su rinka suna tabbacin wanga sun bashi labarin gaskiya ne. So ni ina ganin kamar yanzu kamar da gama wanda ya kamata a jinjina bai social media ba. Tunda yanzu kana kwanci na baka labarin abin da ka jihar Zamfara. Kana kwanci na baka labarin gwamnati. To ka kenan yanzu na social media wani mutum ne wanda ya zama kamar mutum wanda ka baka labarin duniya ma me take ciki. So damar
So kun canza akalar zuwa productivity yanzu.
Eh, to kaga damar da aka bamu, ni ina tabbacin damar da shi gwamnati ya ba su yan media kamar wata dama ce wadda a can shekarun baya babu. Shi sakatare Amanci yana yawan gaya ga magana cewa a can baya ire-iren mu in zan taimaka makaranta sai in tayawo ina an kwasu ofis, Allah a taimaka min ga tela zan biya makaranta. Wanda yanzu ba na ga tsira an kai ban buƙatar wani ba sai da na roƙe ka ba. A mai haihuwa an ji Allah ka taimaka min suna, wanda ina tabbacin sandiyar wanga damar da an kawo matasa ire-iren mu da aka ce mu yan media mun samu ragowar zuwa azama wani lura da yawa. Sannan akwai wani abun da baka sani ba da kaka magana kana ganin wani ya mota guda. Social media tana
A ba ni na faɗi ba, ni ce na ba da misali ne cewa a Zamfara an yi, ni ba wai ni ba.
To social media tana wani sirri wanda ku ba ku sani ba. A normally yanzu wallahi wasu labarin nake na gwamnati ina makaranta ina Sokoto naka ba da su ba. Abin da kuma naka so a tura min hoto kuma abin labarin mi abin ya faru. So wasu labarai gani ana yaɗawa, wani yana makaranta ka yaɗa wannan labarin. Wannan damar da an ka bashi yanzu wanganan zaka saye ka ya yi diploma bayan an shi appointment ne. Ni ina karatu dan fore yanzu duk da wanga abun naka hidima ga su Bilal can. Yanzu wancan Bilal da ka gani yana ce na gina gida wanda can da ka ga dama ba zai gina wannan gidan ba. So kaga an taimaki matashi ne ya zama wani abu hai ƙoƙarin shi bare ba ta shi gurin ma. Sannan wanga hira da muke kaucukan muna yin ta ne akan wannan damar da an kama social media. Ka ne yanzu ga mun zama wani abu wanda al'umma za su alfahari da su ba.
Da kai ka zuwa ka ɗau hoto.
Da ni ka zuwa ɗauki hoto. Yanzu ga ni ma an ɗauka ta hoto. Ka kenan damar da an kawo barawa ce ta banza. Yanzu ai ba dan tura da zama ba. Gashi na abubuwa masu amfani ga al'umma. So gaskiya ni ina ga wani labarin kawai an karkata kalmar ne.
No, a'a, yana yiwuwa misperception ne mutane suke da shi.
To shine gaskiya.
Ni inda nake da ƙarin haske a cikin wagga magana.
To.
Ka san a ala kulli halin a kowa kana riba daga ina hito. Da ai an ce social media ta lalace tana wace, amma ban da yanzu. Saboda zuwa mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun ya nuna hulɗa tana da daraja. Da ne za ka ga mutum ya laɓe, ya kira yara, ya tara mutane, ya ɗan sai masu wayoyi, bai ma damu da su, bai ma ce masu nagode. Bai ma san darajar su, bai san alƙiblar su ba. Ai duk mun ƙungiyoyin daban-daban. Amma zuwa mai daraja gwamnati da ya nuna social media tana daraja, ai sai hulɗa ta yi daraja. Tunda misali kawai yadda bai gama cewa mai faɗi maka, da in kana baƙi in da kai nan wajen ma mutanen da za su isko ka gida matasa masu jini a jika waɗanda ka san suna da ilimin su da fasaha su ba su samu dama ba. Amma yanzu cewa ba ta yiwuwa mutum yana da diploma ko yana da NCE ko yana da digiri ya ce ya tsaya wai sai ya je wani ofis ya bi da mai zai ma ga cewa ai wanga matashi ne ba karatu yayi ba, ni ma zan je ai karatu. Yanzu nan in ka diba in ka je nan wajen AGP Mafara, Duk jami'o'in da zaka zo nan wajen kusa Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, zaka isko SA SA da menene duk ga sunan wajen su ne, ba sai mutum ya ji ba an mai gori, shi da kai ne zai je. Kan yanzu cikin damammakin da gwamna ya bamu a cikin social media, kamar da cewa mai tsokata maka, babu mai buƙatar ya tsaya wata lalura ta 10,000 wani ya gai mai magana. Da zaka isko ofishin kwamishina ko ofishin wani ɗan siyasa ko gida ne, zaka isko mutane wa duk matasa.
Gaskiya.
Dama ana jin kunya, yanzu a'a, jin kunyan ma babu saboda kowa ya zo wajen su ba da. Amma yanzu babu wannan magana. Kan nan na sha gayi cewa yanzu ka diba nan, duk inda ka je ka isko ana sayar da kaji. Ka isko ana sayar da kaji a kusa local government. Wallahi da an ce ma yau an saki albashin SSA, to ko wani in ka je gida ne zaka isko obati ta tada talle don kowa yana neman albarka ga wannan wannan. To shi yasa mai daraja gwamna zaka ga cewa mata da yawa yanzu haka suna taba guguwan yankan katin ƙuri'a domin su mai da biki ga mai daraja gwamna Bello Matawalle Maru. Kuma ina mai shaida maka nan zan dawo in maimaita, waɗanda za su ba da zaɓe uwayenmu ne 'yan social media.
Ƙwarai da gaske.
Uwayenmu ne 'yan social media da ƙannenmu da matanmu, su ne za su zuba ma mai daraja gwamna ƙuri'a a wanga zaɓe ɗin.
Saboda sun san tasirin mu'amalar.
Saboda sun To yanzu bai baka misali yanzu.
Sun san tasirin mu'amalar.
A duk wanda adda mata guda, wanda gwamna ya ba SSA ko ya ba SA ko ya ba wani mai gida ne dama, saboda yanzu kowane kwamishina da duk wani ɗan siyasa san darajar ɗan social media. Duk daman nan da an ka ba su, duk wanda ka je har guguwa muka ba ta yiwa in je gidan Abdul Bala in isko mata ce ta sa wata atawa ko ta sa zane ko in ga falo ne ya canza ni a ce ban yayi ne ina ansa 100,000 ga wata ko he da 100,000. Ba ta yiwa, zan yi ƙoƙarin in kyautata. Ba ta yiwa a ce ina SA mai daraja gwamna ya ban dama ina neman albarka uwaye. Dan shi ka san mai daraja gwamna duk abin da ka kai in ya ga baka yin abin da ya dace na ci gaba, wallahi yana canza ma fuska. To zaka ga uwayen ɗakin uwayenmu an ce da tsohi ba a sa tile ko, wallahi suna shan tile, suna sa Ingila, suna sa ta, suna sa lesi, har buwan tsohin muna sawa yanzu saboda mai daraja gwamna ya ba mu dama.
To.
To shi yasa kaga dole mu je.
Yanzu ciyaman, me dangantaka ku da uwar jam'iyya? Domin tahiya ta siyasa irin wannan dole ya manufofi ne na gwamnati za ku yaɗa, amma akwai jam'iyya ta gwamnati. Jam'iyyar mu'amalar ita ga ƙungiya da jam'iyyar APC da shi shugaban da Tukur Dan Fulani kila da sauran jagororin ita ta het.
Wato a tsakanin da Allah ni wanga shi a karo na farko, ko in ce wannan lokaci a karo na farko na ga a wata irin ƙungiya, ko in ce ƙungiya wadda lokacin muke kallon mu kamar yara ƙanana wa'anda jam'iyya ta ɗauko ta mai da su manya. Wanga shi a karo gwamnati taɓa ganin haka nan. Dan a karon farko, tashin farko, jam'iyya na daga cikin mutanen da mun ka fuskanta da sunan cewa ga mu mun zo mu ba da gudunmuwa ga tahiyyar mai gwamna. So ni ina ganin kamar kila wannan kalmar da mun ka ce mun zo mu ba da gudunmuwa ga gwamna, game da gwamna, shi suka anshe mu hannu biyu. Daga cikin misalin zan baka shine a kwanan baya mun kira za mu kaddamar da zonal coordinators na ba zonal ba, coordinators na gama na Matawalle Media
Na
zonal
Group. Amma wani abu da zai baka mamaki, wajen kaddamarwar sakataren jam'iyya na jiha gaba ɗaya yana wajen, publicity sakataren jam'iyya yana wajen, kai na mance ga wani wanda ababba publicity secretary na na Northwest gaba ɗaya, arewa maso yamma na ƙasa na je na ƙasa gaba ɗaya ya zo wajen, sakataren jam'iyya ya zo, shi ma publicity secretary ya zo, mataimakin shi ya zo, da duk wasu manya-manyan cabinet.
na jiha gaba Na Northwest, Musa
Wallahi sai ka ce wata jam'iyya ce ta lokacin za a kaddamar nan wajen jam'iyya ka cukan, alhali kuma ƙungiya ta social media. Bayan nan jam'iyya ta ware mana radda mun kai wannan summit ta ranar, jam'iyya naira 200,000 ta ba mu domin musulmi, wanda ina ganin kila kan ba hukumomin ƙasar su, amma da tabbas an ba mu 200,000 don cin suka zo domin ba su ma su sha mai su koma inda sun kato. Sannan jam'iyyar APC ce ta ba mu naira 500,000, ta ce mu je mu yi furnishing ofishin mu domin ko zo isko ofishin sai lima riga ma da gwamnati. So ina ganin duk wanda an kama haka kamar aka gata an mashi. Duk wanda an ka ɗauko an ka nuna cewa an san me yake kuma an damu, kuma suka ba mu tabbacin duk abin da za mu yi ga ofishin jam'iyya can na jiha gaba ɗaya. Mu je mu je, sun ba mu dama mu je mu yi.
To, za ka ƙara wani abu?
So ina ganin
Akwai ƙari. Ai kusa in ce maka ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kusa in ce babu ma wa'anda ya dace shugaban jam'iyya kawai jihar Zamfara.
To, go ahead.
Yana ɗaya daga Shi Tukur Ɗan Fulani.
Shi Tukur Ɗan Fulani. To.
Yana ɗaya daga cikin nasaba da mai daraja gwamna Bello Matawalle da ya ɗauko duk waɗanda an kai shugabannin jam'iyya ko ce za ka isko cewa dattawa ne. Amma shi sai an ka ɗauko matashi mai zimma, mai ƙwazo, mai jini a jika ko mai lokacin yin hulɗa, kuma wanda ke so da kishin Zamfara da kuma jam'iyyar da kuma mai daraja gwamna. Sai aka ɗauko Tukur Ɗan Fulani. Wanda cewa na sha gayi cewa yau idan aka ce Tukur Ɗan Fulani, in za ka ba da shela ka ce yau Tukur Ɗan Fulani zai yi sallar Juma'a masallaci kaza.
To ina ganin cewa ba ka iya kaiwa inda masallaci yake saboda mutane. Eh, ba ka iya kaiwa inda masallacin yake. Ko sallar asuba Tukur zai yi, ka zo ka isko masallacin da zai sallar asuba cika ya kai, saboda aljihun buɗe yake da ya hito baya ya kai. Kan nan duk buƙatar da zaka kai ma Tukur, hili wai buɗe can wajen ka ba. Waje ne an ka sai an ka zagaye sai ka aza shanu aka kiwo. Na tsaye Allah alhairai ne aka baiwa wajen. Yana da wahala ka gojen na ai sati ba a ba da mota ba ko mashina ko kuma ba a ba mata teloli ba wajen nan kyauta. Tukur buɗe yake da swahe da ranar da ni wallahi har tausayi yake bani. To abin jin daɗin mu da shi, jin daɗi na da shi ya. Tukur ɗan Fulani, idan aka ce maka wanga masoyi mai daraja gwamna ne, ko kuma wani matashi ne wanda adda baiwa da talent, ko da bai jam'iyyar, Tukur zai tabi ne grassroots. Kaga shi ya dan siyasa kenan. Shi dan siyasa kullum ya zamanto cewa shugaba wanda ga neman jama'a zai duka dan ka shigo cikin jam'iyya tai domin a ƙara yawa ba rabuwa ba. To Tukur ɗan Fulani babu wanda zai zauna awa guda baka ga wasu ƙungiyoyi ba ko wani an zo gabatar da mubaya'a saboda Tukur ɗan Fulani. Saboda kyawun ɗabi'u ya yi ma mace aure mata kayan ɗaki bai san ta bai san inda ta yi ba. Ta zaka ma Tukur ka sa ya abu ya yi shi. Ta zaka ma duk wanda ya ga yana da amfani wallahi sai Tukur ya hulɗa da shi. Kan nan ban san adadin mutane ba waɗanda Tukur ya kai jami'o'i ya biya musu karatu makaranta, wallahi ban san adadin su ba. Ni na wajen tun kafin mu haɗu da Tukur mu shigo cikin hulɗar ina iya lissafa ma sama da mutum 20 waɗanda cewa Tukur ni ya tura ma kuɗi na biya na yi waɗannan hulɗar. Maganar sayan buhun shinkafa kira na ya kai ya ce mi a shawara. Mu ba shi shawara, mutum yana zaune yanzu Abdul Bala yana zaune gida ba zato ba tsammani sai dai ka ga Rufa'i Ubi an zo an kawo maka buhun shinkafa daga Tukur ɗan Fulani da 20,000 ka yi ce wani. To me yawan ga daɗi a shugaban jam'iyya?
Gaskiya.
Ko wato kan nawa ga ƙungiyar ta Matawalle Media Crew so an sheta hannu biyu. Saboda menene? Sun diba capacity din mutanen da a cikin hulɗar. Muna da ƙa'ida cewa ba ka rubuta ƙarya akan mai daraja gwamna. Ba a ƙarya akan mai daraja gwamna. Ba a yanzu misali da akwai wani abu da muke fama da shi ga social media. Za ka ga ƙaramin yaro wanda mahaifin shi in ya ganka zai ɗauke ka da ladabi da biyayya ya mutunta ka, amma zai laɓe can wanda cewa mai ce yana shan shayi ne ya sa data ita kilan bibo ce gare shi zai halbo ma wani kazahi na banza. Amma zuwa Matawalle Media Crew mun tsarkake wannan, kuna ba mu wannan tarbiyya din ko kamar orientation aka abu ba mu hana a ci mutunci, a ci mutuncin shugaba wanda ya tsoye ka zaka girmama shi. In ka je ofishin Matawalle Media Crew, wallahi idan na zo ofishin za ga duk waɗanda abokaina za ga sun tashi sun aji kujerar sakatare. In ciyaman ya zo duk damu tashi tsaye ko ni aka wasa Har ni har za mu tashi mu nuna wa ciyaman yana da mutunci.
Har sakataren.
Kan nan idan yau mutum shugaba ya magana ko bata maka daɗi ba, ba ka zuwa fa barka ka ci mutunci shi. Kaga mun fara tsarkake hulɗar nan da kun ka ba mu tarbiyya, kuma bai daraja gwamna yana sane da muwa kan ba mu zama maroƙa ba. Ka san da yawa zaka ji mutane na cewa a 'yan social media makwalba maroƙa yawa ana yawa ana ce mana to mu gaba ɗaya ba mu taɓa ba mu roƙon kowa.
Har Vegas ake tagin ɗinsu.
A'a, mu mun yi believing da cewa mu'amala mu ta hidda mu, kuma kowane ɗan social media muna son mu'amala ta ya zo ya nuna ƙauna ta ga soyayya ga mai daraja gwamna da shugaban jam'iyya kan ne ya jawo ma jam'iyya kwarjini.
Mu'amala ku ta hidda ku.
Falillahi alam, ba mu da abokin waɗa, ba mu da abokin gaba, kowa kira Matawalle Media Crew ya ba mu shawara, we already mu tsaya ya ba mu shawara.
Magana ta. To kwanan baya ciyaman, kamin mu rufe hira gana ga kun wurin gwamna, kuma gwamna da kaina yana faɗin cewa bai ba ku ko sisi, amma kuma kuke abin da kuke yi. A me ƙara muku ƙwarin gwiwa bayan kun haɗu da gwamna? Don finally dai na ga kuna rubutu cewa dai kun kai ƙungiyar ga mai ita ga ubanta. So ban san me ya encouraging ɗinku ko kuma me ya ƙara muku ƙwarin gwiwa bayan kun haɗu da gwamna ido huɗu a ƙungiyance.
A tsakanin da Allah, ina ganin kamar radda muka tai wajen darajar gwamna, kamar ranar ma muka ji kamar ranar za mu soma activities na ƙungiya. Saboda iya mutuntawa, iya darajantawa, iya nuna cewa tabbas Matawalle Media Crew ɗaya ne ya nuna muna. A ko da muka tai akwai ai an isko issues na cewa an sa dokar cewa ba a taron siyasa. So ganin wajen sai aka ce to ai shi gwamnan ne yana da dama a kawo mai courtesy visit, ba taron siyasa ne, ofishin shi an kawo. Bisa haka muka shiga cikin wannan damar da yake ta aka kawo mai courtesy visit muka iya zauna da mu saboda muhimmancin mu. Sannan bayan nan ina ganin kusan mu ne yara matasa karo na farko da za a je wani babba shugaba guda hito yana jinjina, yana yabo, yana ganin cewa yana alfahari da abin da mun kai irin mu. So yana tabbacin wannan abin da ya muna ya yi miliyan 10. Wallahi ni dai ga yadda nika ji mutane suna gani wanda ni ma na amanna da haka nan.
Yadda muka ji.
Wallahi duk abin da mutum zai ba mu bai kai wannan kalmar da ya gayi na cewa ya ji daɗi ya mutunta duk abin da muka yi ba. Ina ganin kamar aka ci shugaba shaidun mutane shine shugaban ko shaidun kala, to mu ba ina a ce number one citizen shine ka shaidun mu mutanen kirki ne kuma ya bar abin mu, to wannan alhamdulillah. Kuma yana tabbatar ma da wannan abin da majalisar gwamnati yi shi ya ƙara ba mu tabbacin cewa hulɗar da muka yi muna yi a wajen wanda ya san darajar mu, Ya san kuma darajar hulɗar da muka yi. Kuma ina ƙara tabbata ma cewa radda muka yi wannan zaman da mai daraja gwamna, ranar the same day ne sai da kai ƙarfe 4 na asuba yana issue akan shi a matsalar tsaro. Kuma wani sahaki immediately sahi ya hito ci a kira mu mu zo a yi zaman da mu.
Kamar cewa
So wani irin kenan cikin daren ma 4 dare, wallahi ko na babban gwamna na irin su jajawo ya gaji bacci aka ne tun 3 na murece kenan har ƙarfe 4 na asuba. Amma wallahi bayan mun koma office cikin ƙarfe 4 na na kira shi, ban taɓa sa ran ma bai yi bacci lokacin ba. Ya ɗauka, na ce, ya ce a'a, ya san da mu, mu zo gobe a zauna da mu. So kaga iyaka mutuntawa kenan ne, iyaka daraja kenan shugaba ya rinka mana wannan. To tabbas hakan da ya gwada mana, ya gwada mana cewa mu riƙe mu ci gaba, kuma ya ƙara ba mu tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda dukkan nasarar da aka fatan matashi ko kuma mutum ya samu ga mabiyi ne, al'umma wannan mabiyan wannan ƙungiya za su same ta. Kuma wannan ya ƙara sa ina da dakarar da muka wannan zaman kawowa yanzu muke ta ƙara samun dubban mutane suna ra'ayin su cikin wannan tahiya tamu, domin sun ga fuskar harka ce wadda aka yi an san kuma kana yi.
To mi kiran ku ga al'umma? Don dai abu hulɗar gade kuna yi ne don ku yi convincing al'umma su fahimci inda ake da inda za a. To wani irin jan hankali za ku yi game da gwamnatin ku, game da mai shi mai daraja gwamna, kuma game da siyasar da muke tunkara ta shekara ta 2023?
Alhamdulillahi, babu abun da za mu yi kira ga al'umma, a bi wannan bawan Allah mai daraja gwamna da addu'a. A dukkanin shugaba yana da ƙudura na alheri ga al'umma. Sai dai a abun da ko addini ya ce fas'alu ahla zikri. A duk abun da baka sani ba ka yi tambaya akan shi. Ba ta yiwuwa kana zaune ko ka ji kawai kilan ma ba saboda gwamna ba, saboda kawai wani an ba shi dama, ka ji kana hasara ce ka tsaya ka ta yin baƙaƙanun maganganu, kana suka, kana fata alheri da gwamna, kana mugun aibi da gwamna. Mu tuna cewa gwamna, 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 gwamna ne na kowa. Yau idan gwamna ya zo ya gyara titi, yau idan gwamna ya zo ya yi wani abun alheri, mu ne za mu ci gajiyar wannan abu. Misali yanzu Abdul Shinkafi zance ma ɗan gada ake ta babban magani da nan, ba ce ɗan APC ba, ɗan PDP, ɗan APGA, ɗan wani Kowane ne ɗan Zamfara.
Zamfara ne kawai.
Kan nan gwamna ka san shi bai da wannan, tunda mutum ne wanda ya yi abin da ba a taɓa yi ba halin sahabbai. Cewa tun ana adawar zahi mutum ya zo ya kwankwasa ƙofa ga ɗan adawa wanda ake ganin babba ne, abun da bai yiwa, ya aje duk mukami na gwamna ya kwankwasa ƙofa a zo mu haɗa kai duk mu ne shugabanni mu ciyar da jihar mu ta gaba. To ai kowanne ya ishi ɗan Zamfara case study. To muna kira ga al'umma mu ta jihar Zamfara da mu kyautata kalamai na fata alheri ga mai daraja gwamna. Yau idan mai daraja gwamna ya yi nasara, kowa arziki ya shigo a jihar Zamfara, kowa zai tsinci arzikin nan kyauta.
Multiplier effect zai zagayo.
To a bancin wannan kuma 'yan social media inda wanda to maudu'in mu ne akan Matawalle Media Crew MMC, muna kira ga dukkanin wani ɗan social media na jihar Zamfara, mu a matsayin mu A'a, duk
Na gwamnati ko na adawa? Shi ne nace ko na gwamnati ko na adawa.
Ko ma wane ne, ai ina gani maka cewa ka jaya magana adawa. Sai dai dan tsoko ma ne a jihar Zamfara, ba magana wai wani adawa. Matawalle ne.
Wannan wani maudu'i ne za mu ɗauka da kuma na gaba, ba matsala.
Wani maudu'i ne ba Kana jina? Ko wane ne shi ya, yau idan aka hidda jami'a ta Zamfara, kowa ma zai je ya bi admission kuma a bashi, kuma in ya graduate ba a cewa ya graduate din jami'a da Matawalle yi. Idan Matawalle ya gyara asibiti, idan Matawalle ya hilin jirgi na wajen, wanda ma ba dan adawa ma wanda bai ma son hulɗar, shi kila ma zai yanki tikin ma zai fara hawan jirgi ya ta cikin a jihar Zamfara. To duk kaga wanga nasara ne wanda ya kamata matsalar tsaro ɗin gari mai daraja gwamna yake fafutuka. Ta ko ina ba a taɓa duk shugaba yana jin tsoro ya ɗauki Ƙur'ani ya ce ya rance ko ya hito ya rantsuwa da cewa in yana cikin Allah ya kaza, abinda shugaba yake tsoro ga mulkin siyasa. Amma mai daraja gwamna duk hanyar da aka bi na cewa addu'a, qiyamul laili, addu'a, ya kira ga malaman addini, ya yake kowa akan cewa a dai zo a bada shawara a taimaka a Zamfara a samu tsaro, mai daraja gwamna yana cikin shi. To mu abun da ya rage gare mu, kidnappers ɗin ga da ɓarayin ga in za su taɓa mutum ba su gane kai wane ne ko kai wane ne. Kowa ba ta suke. To mu taimaki mai daraja gwamna da addu'a akan waɗannan manufofin shi. Kan nan damammakin ga da ya ba 'ya'yan talakawa, za ka isko cewa ba godfather cikin hulɗar ba da SA ko DG ko wani abu. Rabo ne in Allah ya ce za ka zamanto. Ga rayuwa ban taɓa tunanin cewa zan zamo kaza ba, Allah ya yi ni kaza. To kaga abu ne wanda ya kamata cewa mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi da matsalar tsaro. Wallahi ina mai taɓa maka, ina mai gaya maka dokta, idan matsalar tsaro ta kai ƙarshe, da Allah bai jarabci jihar Zamfara da matsalar tsaro ba, to na rantse Allah da Annabi ina gaya maka cewa magana zuwa Dubai bata taso ba. Ba magana zuwa Dubai wallahi. Yadda mai daraja gwamna yake da ƙudurowa na alheri, yake son ya inganta jihar Zamfara, yake son ya ga gidaje, ya bi titi haka, ya isko gidaje, kowa ya bene ya ni'imta cikin ni'ima. Yanda yake son kowa ya to ya shakata ya wala. Da bancin da Allah ya jarabce mu da matsalar ga ta tsaro. Ka san Allah na jarraba mutum da ya gwada imanin shi. Ko mai daraja gwamna in Allah yadda ya ci jarraba ce. Ka san Allah bai yi abu banza.
Ƙwarai ku.
Duk kaga Allah ya yi abu, to akwai alheri gare shi. To.
To ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsaya da waɗanda a tare da mu ba. Abun akwai tashin hankali ka ga matashi na siyasar dodon bango.
Wacce siyasa ta dodon bango?
To ban san wanda nake ba. Ban san wanda nake ba.
Ana siyasa ba a san dalili ba.
To zan tambaye ka yanzu misali waya ce nan ne. Zan ta cewa Dr. Anas shi an mai gidana, ina iya bacin kowa, ina iya cin mutuncin kowa kan Dr. Anas ɗin nan. Da na kwanta rashin lafiya, da na kai mai nan ce zan koma makaranta, ko in na taba ta da lahiya, ko wani abu ya same ni wanda a fica ita ce, to zaka ga ya kauce maka, baka sake haɗuwa da shi. Siyasar dodon bango, ka ce kana da mai gida, amma yanzu nan ban iya kiran waya in ce haɗa ka da mai gida na akan wani abu na alkali, ko in sa mai gida na yi wani aiki alheri. Ita siyasar dodon bango. To mu dawo cikin hayyacin mu. Rashin siyasar dodon bango tana cikin APC. Duk wanda kaka hulɗa da shi yana nan kusa da kai, yana alaƙa ka. Misali baka Zannan Bungudu yanzu. Yanzu irin Abdulmalik Zannan Bungudu ɗan takara ne na Mama da Bungudu. Kana diba cewa duk yanda ake ciki yana da wahala ya sati 2 bai zo ya zauna bai gana da al'umma ce, ko ciwon kai masoyi ne gaisi ya je ya gaishe ya gaida shi. Kaga ita a siyasa. Amma to matsalar da muka samu a jihar Zamfara wadda mai girma gwamna Bello Matawalle Maradun ya ɗauke kawai da cewa mai magana kauce ma siyasar bauta, siyasar dodon bango. Yanzu ka diba mu abin da muke jin daɗi nan Matawalle Media ke mai girma gwamna. Bancin wannan ne insecurity duk coordinator ɗin mu zonar da komi suna ga waje. Mun ka zo ba mu yi kwana ba muna jira mai girma gwamna. Kaga matsalar security ta kau da komai. An kai wanda mutum ɗin wallahi babu wanda bai da ya ɓaci. Ko ya hushi wai akan bai ga gwamna ba. Nan ƙarfe 4 yadda ka san cewa ya faɗi maka mai daraja gwamna ya kira ya ƙara muna ƙwarin gwiwa, ya jinjina muna, ya ƙara ba mu haƙuri, ya ce gobe za mu haɗu. Gobe na yi mu akan farko da muka haɗu. Kuma ka diba kalaman tun da ake Zamfara ba a taɓa samun ƙungiyar da wani gwamna yamma kalamai ba irin namu. Kan nan cikin mu babu wanda yake hulɗa da shi. Ya gayi bai taɓa ba ciyaman ko sisi ba. Amma in za mu hulɗa saboda wani mawaƙi Allah ya kansa ɗan giwa na cewa kyakkyawan manufa ita adda inganci. Allah ya diba kyakkyawan manufar mu ya ɗaga mana yanzu misali kai ya. Ai manufar mu da ka gani matsayin muna kannan ka. Kan nan ka san me a issue na social media. Taron da muka haɗa da ka zo ka ba mu lakta kana da abun bi ka kace ka kawo mana shi live. Kan nan kace daga nan har Matawalle ya gama mulki ne in duk kullum muke da son mai magana a Thunder Buluwa ka ba mu hili kyauta. Ba mu taɓa manci wannan abun. Mun san me a Thunder Buluwa, mun san capacity ɗinta. Amma kace ka ba mu wannan saboda me? Ka ga cewa muna gobe. Inda ka ga cewa mu matasa ne na banza, ba ka ma iya zuwa taron mu, ba ka jin daɗin taron mu, kan nan ba ka ba mu yawan waga dama ɗin. To kaga wannan yana cikin duk nasara da nasabar da mai daraja gwamna ya aza mu akan wannan sabga ɗin, wanda cewa zun Zamfara babu bangar siyasa, babu so sai dai abu ne sai dai ɗaiɗaiku. Kan nan insha Allah dukkanin wanga abun gaɗin with time an yi anti yanzu duk yake ba wannan huɗu muka zo ba. In Allah da with time wallahi za ka zo Zamfara an koma sai yanda ka san muna da makwadin jihar da ta yi kowa zaman lafiya. To in Allah da ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle Maradun a sauran shekarun da suka rage mai zuwa shekara 5 in Allah ya yarda za a walwale wannan matsalar insha Allah.
To masu kallon mu anan za mu ja akalar wannan tattaunawa. Kamar yadda muka ce idan lokaci ya sake juyawa suka wayo za mu fara ɗaukan maudu'ai ƙwara-ƙwara muna tattaunawa. Ina ji hirar mu ta gaba za mu tattauna akan za mu ba su dama su yi waiwaye a don tafiya tsawon shekaru 3.5 na mai daraja gwamna, wanne iri alhairai ya kawo ko kuma me aka ƙudurta aka kasa kaiwa kuma me yasa ba a yi ba, da kuma manufohin da ya kamata a mara ma shi gwamnan Matawalle baya domin kila suna ganin in Allah ya ba da dama karo na biyu zai yi da waɗannan manufohin domin sauya rayuwar mutane. A madadin su bakin namu, shugaban ita wannan ƙungiya Abdul Bala da mataimakin shi Rufai Yubi da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.